Tafi kan batun yunkuri ko aniya da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta ɗaura na tafiya yajin aiki gama gari a jibi Laraba idan Allah ya kai mu, 7 ga wata kenan. Kuma tun bayan da aka ayyana wannan buƙata, NLC ɗin ta fitar da wannan sanarwa a ranar Juma'a, ake ganin kamar an samu rabuwar kai tsakanin mambobin ƙungiyar da ke shiyoyin ƙasar nan. Rahotanni na nuna cewar ƙungiyar ta NLC za ta gabatar da wannan yajin aiki jibi Laraba. To amma kuma shiyoyinta da ke yankin arewacin ƙasar nan da kuma yankin kudu maso yamma ba lallai su bi wannan zuga ba ta tafiya wannan yajin aiki. Menene yasa?
To, kin san akwai zarge-zarge da suka fara fitowa musamman a ita ƙungiyar ta kwadago. Kusan a karan farko kenan da aka fara samun irin wannan rashin jituwa. Idan za ki iya tunawa, tun lokacin da Adams Oshiomhole yake jagorantar ita wannan ƙungiya, an ga irin gwagwarmaya da ya dinga yi a wancan lokacin. Shi ma wanda ya sauka ya ba wannan, kin ga an ga yadda suka dinga fito da
Ayuba Wabba.
An ga yadda ya dinga fitowa da shi nashi irin tsarin wajen gudanar da tasu gwagwarmayar. Za ki cewa akwai zarge-zarge, za mu kira akan zarge-zarge, wanda ana ganin kamar jagorancin na ita wannan ƙungiyar a daidai wannan lokaci kamar akwai ɗaya daga cikin 'yan takara wanda yake goyawa baya tun a wancan lokacin. Wannan ya yi matuƙar tasiri wajen samun rarrabuwar kai tsakanin su mambobi na ita wannan kwadago, wanda gaskiyar magana shine na tabbatar da cewa zai yi tasiri sosai sosai.
ƙungiyar
Duk da dai akwai dama irin wannan tsari da ita gwamnati da kuma mukarrabanta suke yi domin ganin cewa duk lokacin da aka raba kanku, to kin ga tasirin abin da kuke so ku cimma to ba zai taɓa.
To amma misali, tafiya yajin aikin saboda an ƙara farashin man fetur ita ce hujja, ko kuwa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa za ta tafi yajin aikin ne saboda dalilin ƙwatowa talakawa hakkinsu, gwamnati ta saurari bukatun talakawa ta kuma yi ƙoƙari da hoɓɓasa wajen samo musu da hanyoyin rage raɗaɗin halin da za a shiga, shine buƙatar tafiya yajin aikin?
Ai idan kika kalla, kusan ko tattaunawar da aka fara yi da su waɗannan mambobi na ita ƙungiyar kwadago, kusan ba talakawan aka fara kallo a gaba ba. Magana kike yi akan yanzu abubuwan da suka fara fitowa shine magana akan ƙarin albashi. Kusan su abin da suka fara kallo kenan. Yanzu kusan magana da ta fara fitowa, su fa abin da suke buƙata shine a taƙaice mafi ƙarancin albashi ya zama ₦60,000. To kin ga za mu iya cewa kusan su mambobin ita wannan ƙungiya, kusan abubuwan da suka shafe su kai tsaye su suke kallo ya zuwa wannan lokaci. To amma kin ga ma'aikata guda nawa ne Ƙasar ma gaba ɗaya.
a ƙasar nan?
Kusan wanda wannan matsalar ta fi shafa su ne talakawan dai. Magana kike yi akan yanzu kuɗin mota daga Farm Center zuwa kasuwar Sabon Gari, idan da kana biyan ₦100 ne, to yanzu a taƙaice za ka biya ₦200 ko sama da haka. Idan da da safe watakila kana cire ₦500 ka sai abinci, to magana kake yi akan daga nan zuwa wani lokaci komai na iya faruwa.
Yanzu kaga misali a ce wanda zai je kasuwar Ƙofar Wambai, idan a Ɗorayi yake, idan da yana biyan ₦100 a daidaita sahu, za a ɗauko ka daga Ɗorayi ko ƙarshen waya ko makamantan haka, a kai ka nan bakin masallaci ka ƙarasa gangarawa a ƙafa, ₦100. Yanzu sai ka biya ₦200.
Ko sama da haka.
Ko sama da haka. Kuma misali ka ɗauki wanda shi ba shago ne da shi ba, dama jiran kanti yake, nawa ake bashi kullum? Sai fa ya je kullum ake bashi kuɗin kullum. Nawa ake bashi? ₦500 ne. ₦500 ne. Misali ga abin da muka ji, ₦500. To an baka ₦500.
Ka zo wurin aiki ₦200, za ka koma ₦200 ko 150, ka samu sauƙi, Allah ya haɗa ka da ɗan na arziki. Nawa ka ci abinci? Ko haka za ka ta kallon cikinka na kiran ciroma?
Nawa za ka sai abinci?
Me ka bari a gida? Iyalinka mutum huɗu misali, mutum huɗu ma kawai.
Nawa ka bari?
Nawa ka bari a gida?
To duka kin ga ire-iren waɗannan tambayoyi. To amma kin ga ita kusan ƙungiyar ƙwadago tana kallon abin da ya shafe ta ne kai tsaye.
To ai ba za ka ga laifin ƙungiyar ƙwadago ba, saboda ita abin da ta sani shine ma'aikaci. A tunaninta na farko abin da zai zo mata shine ma'aikaci.
Abin da Amma kuma duk lokacin da ire-iren wannan gwagwarmaya ta fito, cewa ake yi saboda al'ummar ƙasa. Amma kin ga duk lokacin da irin wannan abin ya taso, idan aka zo aka tattauna aka ce to ga tsari da aka yi, gashi mun tsaya a matsaya kaza, mun ƙara muku naira kaza, ba a tunanin cewa shi kuma talaka me aka ƙara mai wajen gudanar da nashi harkokin. Kin san misali, ko da a ce ba a yi komai ba, a yau in aka ce an ƙara wa kawai ma'aikaci kuɗi, to komai sai ya haura a kasuwa. Haka ƙasar take. Yau a samu labari cewa a ce ba tsadar man fetur, ba tsadar komai, a ce yau an fito aka ce an ƙara wa ma'aikaci kuɗi, to komai sai ya sauya.
Ganawar farko da aka yi tsakanin ita ƙungiyar kwadagon ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban ta Joe Ajaero, an tashi ba tare da cimma wata matsaya ba. To amma kuma daga bisani sai aka ga ɓangaren gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Dele Alake da sauransu sun yi gani da kuma TUC, ƙungiyar 'yan kasuwa.
TUC.
Ta 'yan kasuwa, kuma har ana ƙoƙarin cimma matsaya, har an fuskanci juna kai, an fuskanci juna, an samu fahimta tsakanin ƙungiyoyin biyu, duk da dai za a sake zama a yau. Kana ganin wannan rabuwar kan da aka samu na cewar a ƙungiyar kwadagon yankin arewa da kudu maso yamma suna ƙoƙarin tsame hannunsu daga cikin yarjejeniya, kuma sannan gwamnati ta sami sasanci tsakaninta da ƙungiyar TUC, wannan ba wani farraku ba ne? Kuma anya dai abin zai haifar da ɗa mai ido kuma za a samu mafita?
Kusan mun ƙara komawa maganar mu kenan da muka fara. Ita gwamnati dama za ta yi dukkanin mai yiwuwa. Aniya ce wannan ta gwamnati, za mu cire wannan tallafi, kuma ta yi abin da take so ta yi, ta cire wannan tallafi. Yanzu dukkanin wani abu da ita gwamnati za ta yi domin ganin cewa ba ta samu tasgaro wajen gudanar da mulkinta ba, to dole za ta yi.
Amma ka san wannan zancen tallafin man fetur ɗin, kamar a yanzu da aka cire tallafin kuma farashin aka tsayar da shi lokaci guda, sai zamto cewar kamar 'yan Najeriya sun tsaye da ransu guri guda na ƙoƙarin fahimtar shin menene ma ike faruwa kuma mecece manufar gwamnati. Saboda me nace haka? Saboda kaga an ga rahotanni da suke nuna cewar kamar a ƙasashe da suke makwabtaka da Najeriya, nan da nan su ma farashin nasu sai ya canja. To kenan da gasken ne kenan wasu ne suke ci da buguzin ɗin talakawan ƙasa. Tallafin da ake cewa ana fitarwa da sunan talaka don a sama masa da afuwa da sauƙi akan man fetur ɗin da yake sha, ashe wasu ne kawai suke lamushe wannan damar, suke ci gaba da yin sharholiyarsu ba tare da shi talakan na ainihi ya mora ba.
Kin san tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama ya taɓa faɗan kalma kusan irin wannan da kika faɗa, yake cewa wai shin ma waye yake tallafawa wani? Masana da dama, kin san ko kwanakin baya da muka tattauna da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, akwai wasu bayanai da ya fito da su musamman a kan irin wannan abu da ake kira tallafi na man fetur, inda yake nuna cewa ai wani abu ake yi kaman abin da Bahaushe ke cewa baba na ɗaka gemu na waje. Ana wa kaman ita kanta gwamnatin ake haɗa kai da wasu lalataccu daga ciki da kuma su kansu 'yan kasuwan waɗanda suke gudanar da wannan harka. Magana kike akan mota guda ce, kamar yadda ya bada misali, Mota guda ce.
Tanka ta mai.
Za a shiga da ita gurin da ake ɗaukar hoto a auna akan cewa wannan an shigo da man fetur. A shiga a fita, a shiga a fita, a shiga da a fita kamar su 10, sai a rubuta rahoto akan cewa an shigo da motoci guda 10 wanda suna ɗauke a ce da lita 10 10 kowace. Sannan wannan lita 10 kowace a ciki gwamnati za ta fitar da naira 200 akan kowace lita, wanda shine ita kuma gwamnati za ta tallafa wa al'ummar ƙasa. Alhalin mota ɗaya aka kawo. Kin ga dukkan waɗannan sauran kuɗaɗen da aka cire aljihun wasu kenan yake tafiya.
To amma shi man da ake fitarwa, na ɗauka ta iyakokin ƙasar nan ake fitar da shi, tunda ai dole sai ya shigo Najeriya sannan za a fitar da shi a kai shi wasu ƙasashen a siyar. Ko ba da baya ga haka kuma ɓangaren da ake sata albarkatun man fetur kamar yankin su Niger Delta da sauransu, in dai an sata ɗin dai ta ƙofar Najeriya za a fitar a kai shi makota. Ina batu da aka ce gwamnati da ta gabata, shugaban kasa Muhammadu Buhari, ta rufe iyakokinta, ko kawai ta rufe iyakokinta ga hana shigo da shinkafa da kayan masarufi, amma bata rufe ga fitar da man fetur ba?
abu Babbar tambayar kenan da watakila wasu
Baka da an santa kenan.
Watakila wasu daga cikin jami'ai waɗanda suke kula da ire-iren waɗannan iyakoki ya kamata su fito su ba al'umma amsa, saboda gaskiyar magana kin san akwai zarge-zarge irin maƙudan man fetur da ake kwasa a fitar da su zuwa wasu ƙasashe daga nan gida Najeriya.
An yi wa
Kwanakin baya akwai zargi da aka dinga yi cewa kusan ko irin man da ƙasashe makota suke amfani da shi, mu dai ana cewa muna amfani da lita kaza ne, amma wannan man yawanci ire-iren waɗannan ƙasashe ake fita da su saboda ya fi tsada. Na farko ka karɓi tallafi, sannan ka ɗauki wannan man fetur ɗin baka sai da shi a gida Najeriya da aka karɓi tallafi a gurin gwamnati ba, ka fitar wata ƙasa saboda ka samu ribar da kake buƙata.
An yi wa kamfanin NNPC tambaya na cewar su fitar da rahoto na takamaimai adadin litar da 'yan Najeriya suke sha a duk rana ko kuma ake shigo musu da ita. Ba na jin NNPC, ko kaga rahoton?
Amsa ce kin san mai wahalar bayarwa ga ita hukumar ta NNPC, wanda an daɗe ana ta taɓurza akan wannan magana akan cewa wai shin ma al'ummar Najeriya sai dai ki ji ana cewa ana kiyasi cewa ana amfani da lita kaza.
Mita 93.1 zango na FM Arewa Radio. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 0700931931931 shine layin da za ku same mu kai. Sannan kuna iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715 domin a tattaunawa tare da mu akan batutuwan da muke magana a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkanku da ƙoƙari.
Yau barka ka dai.
Sunana Kabiru mai biro yanda.
Na'am.
Ni a nawa ra'ayin sai in ga cewar an baro shiri tun rani ne. Shin kamar sadda shugaban kasa ya bayyana cewar duk wanda za an cire wannan tallafi, to bai da ikon kuma ya ce to amma duk wani wanda muka kama ya ɗora riba ƙyarar kuma za mu ɗau doka hannunsa, kamar yadda ya amfani da wancan kalmar ta amfani a ƙasa, in kamar ya maye wannan ta bayan da na faɗi cewar duk wanda aka kama tun da dai tsofaffin mai mutum gare shi. Yau da an waye gari hajiya a ce wallahi shugaban ƙasar nan da ya hau ya ce to lita misali naira 100 100, to wallahi 'yan kasuwan ma saboda ƙarancin kihi rufewa za su ce ai nasu mai tsada ne. To kuma abin ban mamakin sai ka ga mu ɗin yallalan sai kamar ba tausayi, su kansu ba kishin ƙasar, ba wai iya shugabannin kaɗai ba, saboda in kika duba haka za ki ga cewar mutum ne za ga ya zo ya tara dukiya, in kango ne sai ya zo shi bai taimaka wani ba, bai buɗe wani abin kasuwanci ba, sai ya zo ya tara kangaye ya yi nan ya yi wannan, kuma Allah ya ba ikon gama ba, shi ma kuma ƙarshen taimako ba wa 'ya'ya da sauransu.
To wai irin wannan rihin kishin, kina ganin anya wannan ba laifi ya fi kowa da kowa ba kenan gaba ɗayan aka ɗau zamu yi abin kuɗin goro general ne gaba ɗaya. Na gode, Kabiru 'yan daɗi.
To madalla Malam Kabiru. To abin da yake da akwai, kamar yadda muka ji a rahotanni, shine cewar shugaban kamfanin na NNPC na ƙasa, Malam Mele Kolo Kyari, ya fito inda ya tattauna tare da kafafe kuma ya yi bayani yadda tsarin yake. Shi wannan tallafi gwamnati ta janye shi ne saboda ta duba iya ƙoƙarinta, iya ƙarfin aljihunta, ba zai yiwu ta ci gaba da biyan tallafin, biyan waɗannan kuɗaɗe da sunan tallafi ba. Na farko kenan. Sannan kuma da aka yi masa tambaya game da yadda farashin ya yi tashin goron zabi ɗaya, ya yi bayani kan cewar to harkar nan dai ta kasuwanci ce, kuma a yadda kiyasinsu yake, idan kamfaninnikan man fetur da suke dillancin man fetur na cikin gida suka siyar a tsohon farashi, to ba za su sami sukuni ko kuma sararin siyo man fetur ɗin a nan gaba ba wanda zai kasance mai tsada. Shi yasa aka fitar da wannan farashin, kuma ita ma gwamnatin ta yadda tare da ita da 'yan kasuwa, bambancin su ya zama ɗan kaɗan ne. Misali, a gidajen mai mallakin NNPC ana sayar da shi, misali a nan Kano, lita 540, ya danganta da jihar da ake magana. Sannan kuma su 'yan kasuwa za su iya siyarwa ko a haka ko a ɗan abin da bai wuce taki kaɗan sama da haka ba, 500 ko da 50 ko da 60 haka. To kaga wannan shine bayanin da Malam Mele Kolo Kyari ya yi.
Kin san kuma Hajja, ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka dinga ƙalubalantar wannan fidda tsarin kuɗin man fetur kenan, wannan farashin.
farashin
Misali, tunda gwamnati ta zo ta ce to ni na fitar da hannuna, na cire tallafi, me zai hana a bar kasuwa ta yi wa kanta farashi?
To ai
Misali, kamar ni ne na fita na je na siyo man fetur ɗina. Idan ba ita dai gwamnati ta fitar da nata ɗanyen man fetur, ni kuma na fita tunda an bani lasisi in shigo da man fetur, na je na shigo da man fetur ɗina, ni na san abin da na siyo nawa. Misali, kai ma kai ka san abin da ka siyo, ke kika san abin da kika siyo naki. In ka zo sai kasuwa ta ba kanta farashi. Misali, ni yau idan na zo na ce to ni nawa, tunda dai gwamnati ba za ta bani tallafi ba, ni nawa zan sai da shi akan naira 550. In ke kika shigo da naki sai ki ce to ni kuma zan sai da nawa akan naira 540. Kin ga zai zama kaman watakila irin kasuwar za ta samu irin tagomashi wanda zai zama akwai abin da ake cewa competition tsakanin 'yan kasuwa. Kowa ƙoƙari yake yi, ni ma idan na shigo nawa in sayar, in na shigo da nawa ni ma in samu in sayar domin in koma in siyo wani. Amma kin san lokacin da gwamnati ta fito ta ce lokaci guda an yi wa man fetur farashi akan kaza.
ɗaya To ai yanzu ne za a ba da wannan damar, tun da da ba a bayar ba.
Abin da ya
Kaga kenan shine hujjar Malam Mele Kolo Kyari na cewar to ga farashin da 'yan kasuwa za su siyar. Idan suka siyar shine zai ba su damar in sun tashi siyowa a nan gaba za su sami ƙwarin gwiwar saka kuɗinsu su siyo ba tare da sun kasa ba. To amma dai duk zancen da ake yi wannan shine an tarawa talaka gajiyar. An tarawa talaka gajiyar. Kuma ko da yake gwamnati ta ce za ta fito ta yi, tana sane da halin da 'yan Najeriya suke ciki, za ta fito da wasu tsare-tsare ne da za a sauƙaƙa wa talakawa wannan raɗaɗi. To amma har yanzu tukuna wancan hukunci ya rigayi wannan ɗan ƙoƙarin da za a yi wa talakawan ƙasa domin su samu sauƙi.
Kin san akwai wancan kuɗaɗe da aka ce za a ciyo bashi na wanda za a raba wa talakawa.
Shine Mita 93.1 zango ɗaya. Salamu alaikum.
Ko shi ne za a raba mana a matsayin tallafi.
Na da muke tare?
Tare da Hassan na Baba daga Sanafur Biski.
To muna jin ka, Malam Hassan.
To ni dai ra'ayina, duk wannan turka da ake akan cire tallafin man fetur. Ni dai ana ra'ayin kawai a cire tallafin man fetur ɗin nan, kuma sai man fetur ya wadata dai kawai a gidajen mayuka kawai. Wannan duk tsada Za a iya sabawa da ita a wuce wurin kawai. Ni a ra'ayina kenan.
To
abu ne da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Eh. Wannan ma Shu'aibu Ahmad ya ce ina muku fatan alkhairi. Ya ce ni a ganina maganar cewa talaka baya amfana tallafin man fetur a daina yin ta, saboda gaskiya muna amfana, tunda da ba ma amfana, ai da aka cire tallafin bai kamata ya ƙara tsada ba. In dai kuwa ya ƙara tsada to muna amfana kenan. Kaga magana ta da nake ce maka an fara yarda da yanayin da ake ciki.
To kin ji shi wancan ya ce ma shi in dai za a shiga a samu man fetur din, maganar tsada za a zo a saba da ita. To ai ko a yanzu haka To ai shine gidajen man fetur zaki ga man tun ranar da aka mai da shi wannan kuɗi, zaki ga man ba layi ba komai, haka zaka shiga ka sha ka tafi abun.
ana saba da wuya. ana saba Iya kuɗin ka iya shagalinka. To ai dama tun sabga haka take. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kuna magana da na babu mai inji unguwar Makera Doka Kura.
To muna tare da kai na baba.
To ni tambayan da nake da ita anan shine, shin gwamnati tana magana cewar wannan subsidy nan, magana subsidy nan da ake yi, wai kamfanin NNPC ya biyo gwamnatin tarayya wasu makudan kuɗaɗe na tallafin man fetur da ake ragewa 'yan ƙasa. To wai dama shin shi wannan shi ta kai kan kamfanin man fetur da kuma ainihin yadda ake fito da shi dama ba na gwamnatin tarayya bane kenan? Wannan shine tambaya ta anan. Kuma sannan kamar yadda mai magana na baya yi, ana cewa tallafi baya zuwa gurin talaka kai tsaye. To a da can kafin a kai shi wannan 550 ɗin nan nawa ake sai da shi, kuma waye yake sayi? Talaka dai dama yi ne yake sayi. To an cire daga wancan farashi na 200 da wani abu ga an kai 500 da wani abu. Kin ga ya nuna cewa kenan cewar kai tsaye talaka ina amfana da wannan tallafin man fetur din. Wannan shine tambaya ta na babu mai injiyan goma makera doka kula, da fatan za ku tashi lafiya.
To na baba mai injin, kusan magana ta farko da kai akan maganar man fetur dama ba gwamnati ba ne, kasancewar matatun man fetur ɗinmu na Najeriya ba sa aiki, waɗanda ita Najeriya tana haƙo ɗanyen man fetur ne, daga nan kuma sai a siyarwa ƙasashen duniya, su ne suke tace man fetur, su kuma 'yan kasuwa suke zuwa su siyo daga waɗannan ƙasashe, a dawo da tataccen wanda muke amfani da su a abubuwan hawanmu, a dawo da shi Najeriya domin gudanar da harkoki kamar yadda aka saba. Don haka za a iya cewa kusan man fetur ɗin da muke amfani da shi ba wai na ita gwamnati ba ne. Ita dai gwamnati tana fitar da man fetur ɗanye, amma tana fitar da ɗanyen mai, su kuma 'yan kasuwa suna zuwa su siyo tatacce wanda aka tace su zo su gudanar da harkokinsu na kasuwanci.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Khadija tare da Kamaldeen Muhammad, da fata an cikin goshin lafiya.
To masha Allah.
To alhamdulillah, kuna tare da Khalid Musa dan Hassan mai gwanjo karama kuma kura idan Allah.
Mece ce tambayar ka?
To aini tambaya ta anan ma kusan nan in karin bayani musamman game da wannan magana da ake na karin ko kuma janye tallafin man fetur. Ya ga duk mutumin da bai san me ainihin tallafin man fetur ba a wancan lokutan daga kwana 20 abin da ya wuce zuwa yanzu ya san shi. Sakamakon da farashin gwamnati a gidan mai nawa ne? Naira 190, ya yi tsada 210. To amma yanzu ra'ayin ainihin ya gani da idansa janye wannan tallafin, yanzu man fetur an ci farashin gwamnati ma 540 zuwa 550. Maimakon ka sha lita 3 a da, a yanzu lita 1 za ka sha na wannan kuɗin. To an dai gare mutum da hankali ma ba ma sai an gama cewa tallafin aishin talaka yana amfana ko bai amfana ba, a yanzu da kansa ya ba ma kansa da kansa amsa. Kuma abu na biyu, na ɗaya kenan. Na abu na biyu shine abin da ke bani mamaki shine game da ainihin wannan mai da arziki da Allah ba ma Najeriya. A ce Najeriya tana haƙo man fetur, amma za ta sai da shi ɗanyensa, ma'ana gurfi ɗin kenan ga Turawa. Sannan kuma wanda ake shigowa da shi ƙasar, kaga 'yan kasuwa ke suke shigowa da shi ba gwamnati ba, tunda ba na ƙasar ba na je su shi. To shin menene amfanin wannan matatun man fetur ko kuma arzikin da Allah wa ɗan ƙasa ce ɗan ƙasa ba zai mora ba?
Man da za a kuwa ƙasar ka ce babu matata da ta ce shi a siyo a sayar da shi kan farashi na gwamnati, a ce sai na wata ƙasar za kai za ka je ka sayar naka mai kyau, kuma sannan a kama ka wanda bai kai naka rabin rabin naka kyau ba, kuma farashin da za ka saya kuma ya fi naka. Gaskiya dai Allah bai shirya mana shugabanninmu, kuma talakawa ya kamata a dage da addu'a. Allah ka mana maganin matsalolin tashi lafiya.
To madalla. Mita 93.1 ya ce barkan ku da aiki. Allah ya ƙara ɗaukaka, muna wa Babu Bash addu'ar Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa an yi aiki a sa'a, ku tashi lafiya, in ji Aminu Abdulkarim AA Kurna Tudun Fulani. To madalla. Wani ma ya ce ina muku fatan alkhairi, maganar cire tallafin mai, tambaya ta ita ce kamar masu tsohon mai a ƙasa a ajiye ya halatta su ƙara masa kuɗi, ya mahangar gwamnati take ko? Ji Umar Ilyasu Adamu Dawakin Dakata. To waɗanda suke da mai a ƙasa kuma suka ƙara.
Kin bashi wannan amsar tunda kin ga shi shugaban wannan kamfani na NNPC maganar da ya faɗa kenan akan cewa waɗannan kuɗaɗe an ba su wani dandabali ne da za su samu dama da kuma ƙwarin gwiwa wajen yanzu in sun fita siyo kayayyakin nan, duk farashin da ya zo sun san abin da suka siyo, sannan sun zo sun san abin da kasuwa za ta wa kayan su farashi.
Akwai tambaya a nan gurin da yake cewa to Baba Bash baya nan, sai dai kawo Kamal ko Babba Kamal ya ce shin a ganinsa fitowa karar da sabon angon Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa ya janye tallafin man fetur bai yi riga malam masallaci ba, duk da cewar ita tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari a kasafin kudinta ta yi da ta yi na ƙarshe bata sa da tallafin man fetur a cikin kasafin kuɗin ba. Anya hakan ba za a koma gidan jiya ba na tarar na tsadar rayuwa, in ji Armayau Saini Dogon Dawa, ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, Najeriya.
Maganarsa
ba za a koma 'yar gidan jiya ba. Sabon angon Najeriya ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi yana ganin kamar ya yi saurin yanke hukunci na cewar an janye tallafin mai. To amma maganar gaskiya, zancen janye tallafin mai ba Bola Ahmed Tinubu.
Yawwa, ita tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari ita ce ta bayyana, kuma ita ce ta ce dama daga wannan watan maganar tallafin man fetur ya ƙare, duk da cewa a baya an yi ta irin waɗannan maganganu, a zo a ce an cire tallafin, kuma a zo a ce an yi ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi domin ci gaba da biyan tallafi, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ya dinga sakawa talaka kusan a Najeriya shakku kenan akan yadda abubuwan yake tafiya. Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau kan mulki, cewa ya shi bai san ma wai ya ake yi magana akan wannan tallafi ba. Tafiya ta yi tafiya, sai aka ji an zo an ce to ai an yi kasafi, an cire wasu kuɗaɗe na tallafi. Aka zo aka ce wa ɗan Najeriya to an mai da man fetur naira kaza domin an cire tallafi. Wannan kuɗaɗe kuma za a yi ƙoƙari wajen gyara waɗannan matatun man fetur manya-manya guda uku da muke da shi a ƙasar nan. Daga baya aka zo aka ƙara cewa an yi wani ƙwarya-ƙwaryen kasafi domin ci gaba da bada tallafi. To kin ga ɗaya daga cikin abubuwan da ya dinga sa ɗan Najeriya shakku akan ma maganar tallafin nan kenan.
Shi tallafin, shi batun tallafin mai, sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a cikin kamfe ɗinsa da ya yi na yaƙin neman zaɓe ya bayyana, ya faɗa a bayyane cewar gwamnatinsu ba za ta tafi da tallafin man fetur ba. Ɗan takara na jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya faɗa ya ce in ya ci zaɓe zai cire tallafin man fetur. Kamar ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi, shi ma ya faɗa ya ce zai cire tallafin man fetur. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya faɗa ya ce zai cire tallafin man fetur idan ya ci zaɓe. To wannan wani abu ne wanda ya kamata ya haskakawa ɗan Najeriya cewar akwai matsala kenan akan